Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da mutuwar kimanin mutane 568, wato kusan kimanin mutum 600 a ƙasar Pakistan saboda wato tsananin zafi da ake fama da shi a cikin ƙasar, musamman a cikin wato babban birnin ƙasar, ko mu ce tsohon babban birnin ƙasar, tunda yanzu ba shi ne babban birni ba, amma kuma shi ne birni mafi girma, wato birnin Karachi. Wannan birni wanda shi ne birni mafi girma a ƙasar Pakistan, kuma birni na 12 a duniya mafi girma, wanda yake ƙunshe da mazauna kimanin mutum miliyan 2, yana zaune a kudancin ƙasar Pakistan. Birni ne da ya fuskanci tsananin zafin rana kamar yadda sauran birane na duniya suka fuskanta. Za mu ga cewa a kwana-kwanan nan duk wanda yake bibiye da abubuwan da suka faru a aikin hajji, abubuwa marasa daɗi sun faru a cikin alhazai kimanin miliyan 1.800 waɗanda suka halarci aikin hajji, waɗanda 1,600 duka baƙi ne, 200,000 su ne ‘yan ƙasa, wanda mafi yawan waɗanda suka rasa rayukansu ta dalilin wannan zafi baƙi ne daga ƙasashe mabambanta. Alhazan da suka mutu daga Najeriya kaɗai sun isa su zama shaida akan haka, domin adadin mutanen da suka mutu ‘yan Najeriya ina zaton adadin nan ya kusan kai mutum 100. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka rasa tsakanin ƙasashen duniya. Abin da ya sa kuwa mafi yawa daga cikin waɗannan ƙasashe sun fito ne daga yankunan da ba su da tsananin zafi irin tsananin zafin da aka saba ji a jazira ta Larabawa. To wanda ya fito daga yankin da misali kamar wasu ƙasashe da suke yankinsu na sanyi ne, ba abin mamaki ba ne idan ya mutu saboda tsananin zafi, da waɗanda yankinsu ko da akwai zafin amma bai kai irin wannan zafin na wannan yankin ba. Sai kuma ya haɗu da wannan jarrabawa da duniya ta faɗa ta ƙara wato ƙarin ɗumamar yanayi, ko mu ce wato ƙaruwar zafi a yanayin zafi a ƙasashen duniya. To wannan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama a yayin gabatar da aikin hajji. Hakan ce ta sa saboda yanayin zafin da ya yi tsanani a ƙasar Saudiyya, ƙasar ta yi hukunci da rage wato ko kamar lokaci na sallar Juma'a duka aka taƙaice shi a minti 15, daidai da abin da BBC sashen Larabci suka bayyana. Minti 15 shi ne lokacin da limami zai zo ya hau kan mumbari ya yi huɗuba, minti 15 afuwan a cikin minti 15 zai yi huɗuba ya yi sallah duka, wanda a da ana iya kai kimanin minti 30, 40, kai akwai masu yin huɗuba ma da ta wuce haka. To haka zalika bayan ƙasa mai tsarki akwai Dubai, ita ma wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, saboda tsananin zafi wanda ya kai daraja mafi girma a cikin ƙasar da ba a taɓa ganin irinsa ba, an shiga yanayi na zafin da ƙasar ta yi doka ta taƙaice lokacin sallar Juma'a a cikin minti 10, wanda bai kai ma daɗewar na Saudiyya ba, wataƙila zafinsu ma ya ɗara na Saudiyya, ban bibiya ba ne. Ala ayyi halin, zafi ya sa hatta wasu ƙasashe sun fara rage lokacin wato ko yin sallar Juma'a don gudun kada hakan ya bayar ga salwantar rayuka ko cutuwar mutane. A nan zan so in yi amfani da wannan dama wajen jan hankali game da limamanmu a ƙasarmu ta Najeriya. Magana ta gaskiya, yanayin zafi da ake fama da shi, ko da ko a ce mun samu ruwan sama, to amma akwai lokutan da ake samun zafin ba a yi ruwan ba. A ko ma wane lokaci, ba ma sai yanzu ba, misali da azumi, limamai su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, in ana yanayin zafi su riƙa taƙaita sallah. Bai kamata a ce mutum ya wa huɗubarsa lokaci ba, ya iyakance wato zai yi huɗuba ta awa 1, wani awa 1 da rabi da sauransu, sai ya ce dole sai ya yi komai tsananin zafin da ake yi. Kyautuwa a ce limamai idan aka ce an tsinci kai a wani yanayi, ba ma sai yanayin zafi ba, misali a yanayin zafi a taƙaita sallah. A yanayin mutane suna azumi, shi ma wani yanayi ne na yunwa, kamata a taƙaita sallah. Haka zalika yanayin damuna, don gudun kada ruwa ya tsare mutane a masallaci, yana da kyau a riƙa yawaita taƙaita sallah. Kai za ma iya duba yanayin matsin rayuwa da ake fama da shi yanzu, mutane suna fama da ciwon damuwa da waswasi da tunane-tunane da tunanin me za su ci, ba su da cikakkiyar natsuwa. To idan aka ce za a matsanta mutane a sallah, wani fa zai iya samun matsala, wani zai iya samun matsala, zai iya kamuwa da larura, hajijiya za ta iya kayar da shi, dama wataƙila bai ci ya ƙoshi ba, yayin da wani ma zai ke ƙyamatar zuwa ya yi sallah a jam'i, ya riƙa yin sallah shi kaɗai. Saboda haka yana da kyau a riƙa sauƙaƙa wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Anas radiyallahu anhu, yake cewa wato ma ra'aitu atamma salatin wala akhaffa min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taɓa ganin wanda ya kai Annabi sallah mai sauƙi kuma mafi cika sallah ba. Yana sallar sa sallallahu alaihi wasallam ya cika, ma yafi kowa sauƙaƙa sallah. Annabi ya ce inna minkum munaffirin, daga cikin ku akwai masu korar mutane daga addini. Annabi ya ce idan mutum zai yi sallah shi kaɗai, zai wa mutane sallah, manzo Allah ya ce falyukhaffif, wa idza salla liwahdihi Falyutawwil ma sha'a. Annabi ya ce in mutum zai jam'i, zai ja mutane jam'i, zai musu limanci, ya sauƙaƙa, domin a cikin su ya ce fa inna fihim da'ifa, fa inna fihim da'ifa wa dhal haja, ko kuma fa inna fihim da'ifa wal kabira wa dhal haja. A cikin su akwai mai rauni kamar mara lafiya, akwai tsoho, akwai mabukaci wanda wala Allah matafiyi ne, wataƙila wani yunwa ma yake ji yana sauri a gama ya je gida, wani yana cikin uzuri ya yanke uzurinsa, ko yana cikin sana'a sai ya yanke ya zo yake sallah. Yana da matuƙar muhimmanci a takaita. Na shigo da wannan bayani ne saboda gaskiya muna da matsala a ƙasarmu, mutum yana sallah yanda ya ga dama sai ce kuma dole a haka zai ci gaba da yin sallah ko da an shiga wannan yanayi. Yana da matuƙar muhimmanci a duba fiƙihun yanayi a taƙaita wa mutane sallah. A ƙarƙashin wannan wasu cikin malamai ma suna ba da fatawa saboda shi ita almashaqqa tajlibu taysir, in tsanani ya zo yana jawo sauƙi. Suke ganin cewa ko da a ce sahu bai taho ya taho ya taho ya zo inda kake ba, misali ga inuwa ga kuma sahu a cikin rana, mutum gudun kada wata larura ta kama shi zai iya koma inuwa ko da ba gurin sahu ba ne, mutane suna iya fakewa inuwa ko da sahu bai taho ya zo nan ba. Saɓanin waɗanda suke tsananta suke cewa sai in taho ne sahu ne ya taho ya taho ya taho ya zo har cikin inuwa ɗin. Magana mafi inganci, almashaqqa tajlibu taysir, inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Da haka addinu ja'a li sa'adati al-bashar wal intifa'i sharri anhum wad-darar, fa kullu ma yanfa'una qad shara'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Da haka babu wahala a wannan addinin, addini ne mai sauƙi. Idan tsanani ya zo to sauƙi ake duba mutane. Da haka mutum ya shiga inuwa ya sallah ya fi masa alkhairi da ya tsaya. Akwai mutane biyu da na san su zafin rana suka ke ganin kamar su wasu masu tsoron Allah ne, suka tsaya a sahu a cikin rana, ga wasu can a inuwa sun ƙi su koma inuwa, suka tsaya a rana. Akwai mutum biyu da suka faɗi, dukansu na san su, zafin rana ya sa suka yanke jiki suka faɗi suka suma. To haka mutum ya mutu zai mutuwar jahilci. Me yasa aka halatta matafiyi ya sha azumi don gudun tsanani? Me yasa aka halatta masa sallar ƙasaru saboda gudun tsanani? To me zai sa Allah ya sauƙaƙa ma abubuwan da suke wato ire-iren waɗancan kuma ka kasa, wanda sun fi sallar jami'i muhimmanci, su kansu farilla ne masu zaman kansu, amma kuma akan sunna ta sallar jami'i ko da ma an ce wajibi ce a bisa fatawa mafi ƙarfi ta malamai, saɓanin wanda suke cewa sunna ce mu'akkada kamar Malikiya. Ala ayyi halin a haka ɗin ai bata kai azumi ba, sallah a jami'i bai kai yin sallar cika sallah muhimmanci ba, amma ka cika salatul qasr a halin tafiya saboda sauƙaƙa ma. Haka zalika yin sallah a jami'i bai kai yin azumi ba, amma ka ce ka sha azumi saboda tsananin wahala. To haka za ka iya barin sallar jami'i ma idan yanayi ya sa za ka iya cutuwa kamar ruwan sama. Manzo Allah ya ce a hadisi, sallu fi rihalikum, ku sallallaki a cikin gidanku. Ma'ana in ladan ya zo kiran sallah sai sanar da mutane haka. Kaga hatta caɓi cakwali in yawa mutum yana jin tsoron kai ya faɗo ya zame ya faɗi a hanya, ko ruwa ya taho ya tsinke, ya ga hadari, zai iya zama ya sallah a gida. To ya kuma a ce gashi a masallacin ga jam'in, amma kuma inda yake rana ce, can kuma ga inuwa nan, a ce ba zai koma inuwa ba, kawai zai halaka kansa a cikin zafin rana. Na fito da wannan ne saboda yana da matuƙar munasaba kuma yana da muhimmanci mu faɗakar da mutane. Da haka kada mutum ya tsananta wa kansa. Saboda haka abin da ya faru a Pakistan ba abu ne mai daɗi ba, a inda sama da mutum 500 ko kimanin kusan mutum 600, domin a tattauna da aka yi da mai kula da gidan adana gawawwaki na wannan jiha mai suna Karachi ko Karachi, ya ainihin ba da labarin cewa sun karɓi gawar sama da mutum 568.
कि heat wave बहुत ज़्यादा है और हमारे घरों में बिजली नहीं है, जिसकी वजह से हमारे सबकी तबीयतें ख़राब।
Wannan adadin fa a cikin duka kwanaki 6 ne, domin cewa sa tsakanin 21 ga watan June zuwa 26 ga watan June, kaga kimanin kwanaki 5 kenan. Kwanaki 5 kacal, a cikin kwanaki 5 mutum 568 sun sheƙa barzahu saboda tsananin zafin rana a cikin wannan birni na ƙasar Pakistan. A cewarsa a kullum sukan karɓi kimanin daga lokacin da zafin ya tsananta sukan karɓi gawawwaki tsakanin mutum 35 zuwa 40 a rana. Ya ce amma yanzu adadin ya haura, yanzu a rana sukan iya karɓar kimanin mutum 100 gaba ɗaya gawawwaki ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sun riga mu gidan gaskiya saboda tsananin zafi. Wannan shine halin da ake ciki a cikin wannan birni na Karachi da ke ƙasar Pakistan. A zantawar da BBC sashen Larabci suka yi da wata mata, ta ba da labarin yadda labari mara daɗi ya zo mata.
हमें 12 बजे इत्तला आई है Landhi थाने से ना, उनके पास एनआईसी की copy थी उससे।
Lafiya lau mijinta ya fita da safe, ya fita da safe babu wata damuwa, lafiya ya fita, sai dai ya fita ainihin tsananin zafi.
वरना रात में तबीयत गर्मी इस कदर हो रही है, रात में तबीयत ख़राब हुई थी, हार्ट patient थे।
Zuwa azahar kawai aka kira ta aka ce ga mijinta can ya yanke jiki ya faɗi a wajen aikinsa. Ta ce haka jami'an tsaro 'yan sanda suka kira ta suka sanar da su mutuwar ainihin mai gidanta. An zanta da wani direban taxi wanda yake aiki, wanda ya kokanta game da ƙarancin fasinjoji a cikin jihar, cewa ba a ɗaukar mutane da yawa saboda zafin rana ya hana mutane fitowa, mutane ba za su iya jurewa tsananin zafi ba, ko da sun shiga cikin motoci da kuma yanayin zafin rana. Mutane ba za su iya jurewa ba, haka ne yasa tituna an ƙaurace musu, tafiye-tafiye sun yi ƙaranci. A daidai lokacin da yake gabatar da aiki ne a kusa da titin jirgin ƙasa kamar yadda ya labarta, ya ga wani mutum ya yanke jiki ya faɗi, wanda shine mijin waccan mata.
Yake labartawa manema labarai cewa a gabansa wannan mutumin ya yanke jiki ya faɗi yana ta karkarwa, yana ɗan kamar shiɗewa, idanuwansa sun kakkafe a yanayi mai ban tsoro. Daga nan gurin ya ce ga garinku nan. Abin da matar shi wannan bawan Allah ta shelanta, dama mijinta yana fama da matsalar ciwon zuciya, to kuma sai abin ya haɗu da wannan yanayi inda wannan bawan Allah ya mutu. A cewar wannan direban taxi, ba wannan mutum kaɗai ba, ya ga mutane da dama waɗanda suka yanke jiki suka faɗi, wasu sun suma, wasu sun yi abin da ya kama da suma, ma'ana sun shiga mawuyacin yanayi, ba su suma ba amma kamar sun suma. Wannan shi ne halin da ake ciki a cikin ƙasar Pakistan saboda tsananin zafi. Sai dai bisa rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarshe an samu ruwan sama a cikin jihar a wasu sassa, wanda hakan ya rage darajar wannan zafi ya yi ƙasa kaɗan, wanda darajar zafin ya kai kimanin daraja ta wato daraja 42. To sai dai mu 'yan Najeriya mun san cewa a Najeriya an yi zafin da ya wuce haka, ya taɓa kaiwa daraja 45 ma, da huɗu ko da biyar in ban manta ba, amma hakan bai sa ana yanke jiki ana faɗuwa a Najeriya ba. To dalilin da ya janyo haka dalili biyu ne. Dalili na farko, bambancin guri, yanayin ƙasarsu zai iya ɗaukar zafi sama da wajenmu, domin wani gun ya fi wani gun ɗaukar zafi saboda wasu guraren suna da yawan duwatsu da sauransu. To darajar tana iya zama ɗaya amma tasirin zafin ya bambanta. Abu na biyu shi ne yanayin alaƙar kowane yanki da wutar lantarki. Yankinsu suna da matuƙar alaƙa da wutar lantarki da buƙatar wutar lantarki sama da mu ƙasarmu Najeriya, ko mu ce yankinmu na Afirka. Akwai ƙasashe da yawa da za su iya rayuwa ba wutar lantarki a Afirka, wanda Najeriya kusan ita ce lamba ɗaya. Yanda aka jefa Najeriya a matsalar wutar lantarki, har rashin wutar lantarki ma yana nema ya zama kamar wata ɗabi'a. Ɗan Najeriya ya riga ya saba da ita, kamar rashin wutar ya fi samuwar wutar yawa. Amma akwai ƙasashen da ci gabansu ya sa ba a ɗauke wutar lantarki, ya sa sun yi sabo da wutar lantarkin, da yanda ɗauke wutar lantarkin zai iya taɓa lafiya, zai iya janyo salwantar rayuwa, saboda an alaƙanta mafi yawan kayayyakin more rayuwa da wutar lantarki. Dukkan wasu hanyoyi da za a sauƙaƙe rayuwa na wutar lantarki ne. Misalin da zan ba mu shi ne kamar mu ne yanzu a ce a ɗauke maka sabis ɗin yanar gizo a ko'ina a duniya. Duniya za ta shiga takura, saɓanin mutanen da da ba su saba da wutar sabis ɗin yanar gizo ba. To haka wutar lantarki, akwai yankunan da ɗauke wutar lantarki a wannan yankin musiba ne, ba za su jure ba, ba su saba ba, saɓanin irin su mu Najeriya. To ɗauke wutar lantarki da aka samu a wasu sassa, ko mu ce a cikin wannan birni, wanda suka ce duk bayan awa 1.5 akan sami, afuwan, akan samu yankewar wutar lantarki lokaci bayan lokaci. To duk sanda wutar ta ɗauke, takan ɗauki kimanin awa 1.5 kafin ta dawo. Ku duba fa ku gani, duka awa 1.5 wuta ta ɗauke, awa 1.5 ta dawo a cikin yini, zuwa wani lokaci an ƙara ɗaukewa, bayan awa 1.5 ta dawo. Ta iya yiwuwa yankewar ba za ta fi sau uku ko sau huɗu a yini ba. Amma tare da haka zafin wannan rashin wannan wutar lantarki ya sa zafi ya ƙara ɗumama, mutane a cikin gidaje suke mutuwa saboda tsananin zafi, akan hanyoyi suke mutuwa. To ya kuma ƙasarmu Najeriya, wanda a wasu sassan samun wuta ta awa 1.5 cif ba tare da an ɗauke ba, wannan wata nasara ce. Abin alfahari ne ga mutanen wannan yankin su ce sun samu wuta ta awa 1.5 cif ba tare da an ɗauke ta ba. To su can ƙorafi suke yi fa ana ɗauke musu wuta ta awa 1.5 daga wani lokaci zuwa wani lokaci, hakan yakan maimaitu a yini sau biyu ko sau uku ko wani abu makamancin haka. Suke ganin wannan yana cikin sabubban da suka janyo ake mutuwa, wasu suke suma saboda tsananin zafi. To da wannan nake nasiha ga mahukuntanmu da su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su inganta mana rayuwarmu, a bar mana wutar lantarki mu more ta, mu samar da kamfanoninmu su ci gaba da aiki, gidajenmu su ci gaba da amfani da dukkan abin da yake buƙatar wutar lantarki. Sana'o'i da ake da wutar lantarki wanda ɗaiɗaikun mutane suke da waɗanda kamfanoni suke da masana'antu, duka za su taimaka, samar da wutar lantarki zai taimaka musu wajen haɓaka waɗannan sana'o'i, za a rage zaman banza. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.